Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ga mai albarka ta BIP 24, wadda ni nake gabatar da shirin nan na koda yaushe. Ga kamar kullum, yau ma mun sake zuwan muku da wani shirin mai matuƙar amfani kuma abin alhini a gare mu. Da a yau za mu duba ne da yanda aka yi kisan Sheikh Albani Zaria rahimahullahu ta'ala hannu. Kisan Albani Zaria. Sheikh Muhammad Albani Zaria an kashe shi ne a ranar 1 ga watan Fabrairu, irin wannan rana kenan ta shekarar 2014. Kamar yadda bayani suka zo, mayaƙan 'yan Boko Haram inda suka yi ta'addanci suka sa bindiga suka harbe shi a kan hanyarsa ta komawa gida bayan ya tashi daga karatun tafsiri daga inda ya saba yi a nan birnin Zaria. A tsawon wannan rana malam ya kasance a makaranta ta ranar 1 ga watan 2 na shekarar ta 2014, a ranar Asabar kenan da daddare, inda yake karatun darussa daban-daban a makarantarsa da ke nan layout ta Markas As-Salafiya kan titin Maje a Tudun Wada, Zaria, da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na dare. Ya yi karatu daga littafin Sahih Bukhari a babin Hajj. Bayan haka ne ya taka da ƙafarsa kamar yadda ya saba tuƙi da ƙafarsa, kuma da shi da matarsa da 'ya'yansa. Sheikh Albani ya kasance baya son tafiya da ayar motoci, kullum shi yake tuƙa kansa da kansa. Lallai waɗannan maharan sun yi amfani da wannan damar ta yayin ga aikata masa wannan ta'addanci akan hanyar sa ta komawa gida bayan ya kammala wannan karatun a kan titin Tudun Wada. A daidai lokacin ya isa wani babban shago da ke dab da ke nan a garin Zaria mai suna Gaskiya Magami, inda ya yi sayayya da inda har ya kai ga mahaɗar Magami. Masu yi masa wannan ta'addancin, masu kisan gilla, a nan suka cin masa, inda da farko sun fatattaka gilashin gilas ɗinsa, ya suka harba matarsa guda ɗaya. Sheikh Albani a yayin lokacin da ya ga haka sai ya sauko da ƙafafunsa yana cewa, "Gani, ku kashe ni." Nan take suka harbe shi. Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria a nan ya faɗi yana karanta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani da ke zaune a kusa da shi inda ya ɗauke shi zuwa asibiti wanda yake ga kusa da wajen, wato Wusasa, wato Luka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko waɗannan mutane ga me suke nema ne a wajensa, shehin malami kamar wannan? Da ake fira da wani babban ɗansa Muhammad Auwal Albani Zaria, ya ce a lokacin rayuwar marigayi Sheikh Jafar abin da yake matuƙar tunawa, ya ji cewa ransa ya yi matuƙar ƙuna, kuma har abada ba za su manta da wannan kisan da aka yi masa ba. Babban ɗan nasa yake cewa abin da yake tunawa da nasihar babansu, ku yi karatu, ku yi karatu. Ya bayyana wa firar BBC cewa a lokacin shi yana makaranta a nan Kazaure Informatic Kazaure. Bayan sun yi sallama da babansa ya koma makaranta, sai aka bugo masa waya, wani kawunsa wanda ɗalibin baban nasa ne yake faɗa masa halin da ake ciki, inda cikin kaɗuwa ya samu ya dawo nan birnin Zaria, inda Yake samun labarin a lokacin da maharan suka ishi gun baban nasa, akwai ƙaramin ƙaninsa ya je kan gawan mahaifin nasa, inda baban nasu yake cewa Allah ya isa dukkan waɗanda suka yi masa wannan abin. Inda shi yaron baban nasu yake bayyana musu cewa duk abin da suka yi masa ya yafe musu, inda a nan ya cika da kalmar shahada. Bayan haka Muhammad Auwal ya bayyana cewa su dai tun bayan da aka kashe baban nasu ba su ƙara jin wani alama ba daga gwamnati ko kuma wani labarin cewa an binciko waɗanda suka kashe baban nasu. Shi dai wannan kisan baban nasu ya kasance abu mafi muni a rayuwarsu, amma rayuwarsu tana cikin farin ciki kamar yanda ta saba, sai dai sun yi rashin mahaifi kamar yadda kowane ɗa yake rashi. Suna addu'a Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Kuma abin da suke alfahari da shi, wannan makarantar da ya buɗe tana nan har yanzu, ana duk shekara ana samun ɗalibai mahaddata waɗanda suka haddace Ƙur'ani da sauran littattafai. To wannan ma kaɗai ya ishe su wani abin alfahari a rayuwarsu. Allah ya ji ƙan shehin malami Sheikh Albani Zaria da rahama, Allah ya sa ya huta.